Karanta mai Imamun Nawawi ya ce. Maimakon su ɗauki hujjojinmu su je su ba mu amsa, sai ka ji zagi. Maƙiya manzan Allah, waye maƙiya manzan Allah? Ka fara da Imamun Nawawi. Ka fara tabbatar cewa Imamun Nawawi maƙiyin manzan Allah ne tunda ya yadda. Amma wani irin rashin adalci ne wannan? Ka tabbatar Ibnu Hajar maƙiyin manzan Allah ne tunda shi ma ya yadda ya tabbatar. Ka tabbatar da Alqadi Iyad Al-Yahsubi, Alqadi Iyad wanda ya wallafa littafin Ash-Shifa fi ta'rifi huquqil Mustafa, shi ma yayi sharhin Sahihu Muslim. Ka je kasuwar Kulmi ka siya, shi ma da ya zo ƙarƙashin hadisin ya ce mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa game da mahaifansa. Waye? Alqadi Iyad. Alqadi Iyad fa, wanda shi ya wallafa littafi mafi shahara game da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayyana darajojin manzon Allah. Waye wallafa littafin? Alqadi Iyad. Da ya zo sharhin Muslim ya ce mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa game da iyayensa. To duk waɗannan su ba maƙiyan manzon Allah ba ne. Alqadi Iyad shi ba maƙiyin manzon Allah ba ne. Imamun Nawawi ba maƙiyin manzon Allah ba ne da ya yadda cewa iyayen manzon Allah ƴan wuta ne yanda manzon Allah ya faɗa. Iyayen manzon Allah ba ƴan aljanna ba ne, ƴan wuta ne yanda manzon Allah ya faɗa. Shi Imamun Nawawi ba maƙiyin manzon Allah ba ne. Alqadi Iyad mai shi Al-Shifa, wanda shine littafin da ƴan ɗariƙa suke karantawa, littafi ne mai tsarki a wajensu, saboda suna ƙaryar ƙaunar manzon Allah, sun ce ai littafin yayi magana game da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi Alqadi Iyad ya ce ayi imani da abin da manzon Allah ya faɗa kan iyayensa cikin sharhinsa na Muslim. Na'am, Imam Ibn Hajar ya yi ce ayi imani da wannan, ya yadda. To su duk wannan ba maƙiya manzon Allah ba ne. Mu ne yau in muka sai littafin Imamun Nawawi muka karanta mu ma muka yi imani, mu ne maƙiyan manzon Allah banda Imamun Nawawi. Mu ne maƙiyan manzon Allah banda Alqadi Iyad mai littafin Ash-Shifa. To kaga wannan jama'a, dan Allah akwai hankali ko adalci? Idan ba dabbobi ba, wa zai yi wannan? Ƴan ɗariƙa, idan ba ku dabbobi ba ne, me zai sa ku yi wannan? Ku fara mana da Imamun Nawawi, mu ji hukuncin da kuka yi wa Imamun Nawawi. Bari in ƙara muku abin da Imamun Nawawi ya faɗa da ya zo ƙarƙashin hadisin ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Imamun Nawawi ya zo kan hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abi Huraira ya ce qala Imamun Nawawi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'azantu rabbi, na nemi izinin ubangiji na, an astaghfira li ummi, in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, Allah bai bani dama in nema mata gafara ba. Kama yanda Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Allah ya ce haramun ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da muminai su nemi gafara ga wanda suka san ya mutu akan shirka, ko da kwa ɗan uwansu ne na jika. Allah ya hana manzon Allah yin istighfari ga mutanen da suka mutu akan kafirci. Da haka manzon Allah da ya nemi izinin Allah ya nema wa mahaifiyarsa gafara, sai manzon Allah ya ce falam ya azalli, Allah bai bani dama in nema mata gafara ba. Sai ya ce wasta'azantuhu an azura qabraha. Manzo Allah ya ce sai na nemi Allah ya bani izinin in kai ziyara kabarinta, in kai ziyara kabarinta, ko da bai halatta in nema mata gafara ba, to ina son in kai ziyara kabarinta. Fa azina li, sai Allah ya bani dama in kai ziyara kabarinta. Imam Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi, sai Imam Nawawi ya ce fihi jawazu ziyarati al-mushrikina fi hayatihim wa quburihim ba'da mamatihim. Shikenan Imam Nawawi ya ce Wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta a kai ziyara ga mushriki yana raye ko kuma bayan ya mutu a kai ziyara kabarinsa. Kai a matsayinka na mai tauhidi, ka kai ziyara ga wani ɗan uwanka mushriki. Misali, kana da wani ɗan uwanka ɗan Tijjaniya, kana da wani ɗan uwanka ɗan fairar Ibrahim Inyas. Ba laifi ba ne ka tashi ka hau mota, ka biya kuɗin mota, ka je ka kai masa ziyara, musamman ma an za ka yi masa wa'azi cewa ya ji tsoron Allah, ya yi imani da Allah, ya shiga addinin musulunci, ya fita daga wannan shirka da kafirci na Inyas, ya fita daga addinin faira, addinin Inyas ibni wane ne? Inyas ibni Abdullahi, Shehu Burema Inyas. In za ka yi masa wa'azi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ka kai wa mushriki ziyara. Sai Imamu Nawawi ya ce wa quburihim, ay jawazu ziyarati quburihim ba'da mamatihim. Imamu Nawawi ya ce tunda dai manzon Allah ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa, to ya ce wannan ya nuna cewa za a iya kai ziyara kabarin mushriki. A wani hadisin, a wata ruwaya ta wannan hadisin, Abu Huraira ya ce fabaka zara qabra ummihi fabaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ziyarar kabarin mahaifiyarsa fabaka, sai aka ga manzo Allah ya fashe da kuka, ya fashe da kuka, ya ce rahmatan laha minan nar. Manzon Allah ya fashe da kuka saboda yana tausaya wa mahaifiyarsa game da azabar wuta, saboda ta mutu akan addinin da ba musulunci ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Abinda nake so ku gane, wai wannan maganar daɗi take mana, farin ciki muke yi cewa an ce ga wani ɗan wuta, ko da ɗaiɗaikun mutane ne, gama garin mutane aka ce wani ɗan wuta ne, jama'a kuna tunanin muna murna ne, muna farin ciki? Wallahi tallahi ba ma murna, ba ma farin ciki. Wallahi tallahi ba ma murna, ba ma farin ciki game da wannan labari. Yadda manzon Allah ya fashe da kuka a gaban kabarin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama, haka mu ma abin yake damun mu. To amma ƙa'ida ce ta imani, ba iya abin da ya yi maka daɗi za ka yi imani da shi ba cikin maganganun Allah da maganganun manzon Allah. Ana imani da duk abin da manzon Allah ya faɗa, da wanda ya yi ma daɗi da wanda bai ma daɗi ba. Amma idan ka ware ka ce maganar da ta yi ma daɗi ita za ka yi imani da ita, amma wacce ka ji ba ta yi ma daɗi ba, wacce ka ji ba ta yi ma daɗi ba, ba ka ji daɗinta ba, mahaifiyar manzon Allah, kun san haka suke faɗi. Eh, mahaifiyar manzon Allah ita manzon Allah ya faɗa. Wannan maganar kuna ganin jama'a akwai wanda ya isa ya faɗe ta idan ba manzon Allah ɗin ba sallallahu alaihi wasallama? Akwai wanda ya isa ya faɗi wannan magana a saurare shi idan ba manzon Allah ɗin ba? Kai da wani mutum ne ya zo ya ce zai mana magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a kuna ganin wani irin mataki za mu ɗauka a kansa? Ai ba za mu taɓa karɓar wannan magana ba, domin imaninmu shine maganar wuta da aljanna ba mai yi daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka Imamu Nawawi ya ce fihi jawazu ziyarati quburi ziyaratul mushrikina fi hayatihim wa quburihim ba'da mamatihim. Ya kawo ya nakalto maganar Qadi Iyad irin wannan ya dora a wurin. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Dan haka babu abin da ya rage mana sai mu karanta maganar Shehu Burema Inyas. Idan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su yadda da maganar manzon Allah ba, ba su yadda da hadisan manzon Allah ba, ba su yadda da Nawawi ba, ba su yadda da Alqadi Iyad, ba su yadda da Hammad ibn Salama, ba su yadda da Affan ibn Muslim, ba su yadda da Abubakar ibn Abi Shayba, ba su yadda da Sabit ibn Aslam al-Bunani, ba su yadda da Anas ibn Malik. Idan duk waɗannan malamai daga sahabban manzon Allah zuwa abin da ya ƙasa duk ba ku amince da su ba, 'Yan Tijjaniya, Inyas fa. 'Yan Tijjaniya, kun yarda da Inyas? Kun yarda da Inyas ko shi ma ba ku yarda da shi ba? Idan kun yarda Inyas yayi magana, to gashi ga maganar Inyas. Ga maganar Inyas. Inyas a mujalladi na 4 a shafi na 352 a cikin tafsirinsa, wai Inyas ne zai yi tafsiri. A cikin tafsirinsa wai fi riyadut tafsir, a shafi na 300 da nawa, 352, shi ma Inyas ya ce ya yadda da abin da manzon Allah ya faɗa cewa iyayensa ba su rabauta ba. Inyas ya ce kawai mu yadda. Ga abin da Inyas yake faɗa a shafi na 352. Inyas ya ce hatta kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallama lam yatakallam bil kalima. Inyas ya ce har manzon Allah ya fita daga wajen Abu Talib, Abu Talib bai ce la ilaha illallah ba. Yace ba da zalika ja'ahu al-Abbas wa qala lahu, bayan nan sai Abbas ibn Abdul Muttalib yazo ya samu manzon Allah ya ce masa nataqa bil kalima. Sai Abbas ibn Abi Talib yake tambayar manzon Allah ya ce masa wai Abu Talib yayi kalmar shahada ya musulunta? Abbas ibn Abdul Muttalib yake tambaya cewa Abu Talib ibn Abdul Muttalib dan uwansa ya musulunta kafin ya mutu? Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam asma'ha. Manzo Allah ya ce ban ji ya faɗa ba. Sai Inyas ya ce hadha huwa sahihu. Sai Inyas ya ce wannan magana ita ce magana mai inganci game da Abu Talib, fi imani Abi Talib. Wannan ita ce magana mai inganci game da cewa Abu Talib ya yi imani ko bai imani ba. Ya ce magana mafi inganci Abu Talib bai yi imani ba. Sai ya ce minhum man yaqulu innahu amana. Sai ya ce amma a cikin mutane akwai waɗanda suke raye cewa wai Abu Talib ya yi imani. Sai ya ce kuma suke raye cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma Allah ya tashe su a hajjin bankwana, su ma sun yi imani. Sai ya ce wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ba'athahum Allah fi hajjatil wada fa amana wa Abdul Muttalib. Yace suna raya cewa wai da Abu Talib da kuma iyayen manzon Allah, mahaifinsa da mahaifiyarsa, wai Allah ya tashe su daga kabarinsu a shekarar da manzon Allah ya yi aikin hajji, wacce aikin hajjin da ake kiranta hajjatul wada, kuma a wannan shekarar Allah ya tashe su daga kabarinsu fa amana, sai suka yi imani da Annabi Muhammad. Sai Inyas ya ce walakin kullu hadhihi al-ahadith da'ifa. Sai Inyas ya ce amma waɗannan hadisan baki ɗayansu da'ifa, ba su inganta ba. Da haka magana mafi inganci da Abu Talib da mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun mutu ba akan imani ba, in ji Burema Inyas. In ji Burema Inyas. Ina fata muna fahimta. In ji Shehu Burema Inyas. To Shehu Burema Inyas shi ma maƙiyin manzon Allah ne. Shehu Burema Inyas shi ma ba wahabiye ne. Eh, Shehu Burema Inyas shi ma ba wahabiye ne, ya ku yan Tijjaniya, ya ku mushrikai. To jama'a, abin da ya rage shine kawai mu waiwaya mu ga abin da Musa Yusuf ya faɗa sai mu bashi amsa. Wannan shine kawai abin da ya rage mana. Mu ga me Musa Yusuf ya faɗa mu bashi amsa.
Akan shi. Ka ji in wannan matsalar, tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kamar yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman kin yadda da wannan kaman karyatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattaunawa akan wannan. Wannan dai hadisi.
To ai matsalar ka Asadu, ka yi haƙuri, na ce dai ba zan faɗi wasu kalmomi masu zafi ba. Matsalar ka shine akwai wauta a cikin al'amuranka.
Akwai wauta duk yanda na yi ƙoƙari kada in faɗi wannan lafazin, amma ya zama dole saboda gaskiya ce. Akwai wauta a cikin lamuranka, Musa Yusuf. Idan kai banda kai wawa ne, Musa Yusuf, ai ba sai ka taro wani match ba, ai kawai kwaso Sharhu Muslim za ka yi, ko Imamun Nawawi ka ɗauko kai wa raddi, ai ka gama da akabiru mujrimi. Ha, me na wani buɗe ƙofa kana gayyatar munazara? Zo nan Kano ka sai Sharhu Muslim na Imamun Nawawi, je ka kawai ka yi live, ka yi raddi ga Imamun Nawawi, ka tabbatar mana Imamun Nawawi akabiru mujrimi ha ne. Kuma Imamun Nawawi wato abin nan ne, me ka faɗa ne, akabiru mujrimi ha ko? Ka tabbatar mana Imamun Nawawi akabiru mujrimi ha ne, shikenan.